Abin da muke so mu magana shine menene ya kamata mata su kiyaye domin zubewar nono. Babba na farko abin da yake kawo lalacewar nono ga ya mace shine ɗaurin ƙirji, wanda za ku yarda da ni wannan kusan shine al'adar mu ta ɓangarancin arewacin Najeriya. Wata yarinya tun a cikin gidansu take ɗaura ƙirjinta, take ɗaurin ƙirji, ɗaurin ƙirji. A samu zani a ɗaura ƙirji gab. Mun sha gaya muku shi nono kitse ne kuma yana da jiyoyi a ƙasan shi. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muke bayani a wannan tasha ta Tilawa TV wadda take gabatar da shirye-shiryenta domin ku, karuwarku da kuma samun nasararku. Duk wani abu da ake yi ana yi ne domin ku. So a dole ne ya zamanto idan akwai wasu matsaloli da wasu matsaloli da suka zo, to dole mu fayyace muku domin gyara kanku. Ba wai a ta ce muku ga magani ba, ga maganin kaza, ga maganin kaza. A ta yaya za ku rigakafin kaza domin rashin faruwar kaza? Ina fata fahimce ne. Rigakafi domin samun kariya da cuta. Kamar babban matsalar take damun mata yanzu abin da ya shafi nono, ƙara girman nono, zubewar nono, so nake ya cika, so nake ya ɗaga malam, kaza kaza. To ya aka kuka bari ya zama haka? So wasu hanyoyi ne ake bi ya zama haka, kuma wasu hanyoyi ne za ku bi domin guje ma haka? Na farko mun sha bayani sai dai mu ta maimaitawa. Kowace mace da yanayin halittar da Allah ya yi mata. Kowace mace. Kuma sannan ku yi haƙuri, mu masu magani ne, kuma abin da muka sani kenan. So kar ku ji mun yi wasu maganganu kuwa kamar ko sun yi tsauri ko an kauce. Duk da abin da muke karantawa cikin kashi 100, kashi 20 ne muke gaya muku. Saboda me? Mu wasu mutane ne wanda muke da addini, kuma sannan muke da mu'amala wadda kuma muke da tarbiyya, muna da kunya. So a cikin kashi 100, kashi 20 muke dan fayyace muku, wasu abubuwan mu yi kinaya, wasu abubuwan mu rurrufe. Na sha faɗa muku cewa nono na mace kala-kala ne, ya kai kusan kala biyar. Akwai mai buta, akwai mai tasa, akwai mai mangwaro, akwai mai mangwaro, mai buta, mai tasa, mai mangwaro. Sannan akwai kashu, mai kashu, sannan akwai gwanda. Wannan sunaye ne na wasu tsirrai sai aka ɗauke su aka ba saboda yanayin nonukan mace. So mai gwanda, wadda take da ƙiran nono mai gwanda, shi ta ce za ka cewa malam da Allah a taimaka mata ita da abin da take so ta rage girman nonon, ba ma ta ƙara shi ba. Kuma duk halitta ne, haka Allah yake halittar su. So amma ana samun matakai ta yadda ke zaki bari ya lalace, ya takume, ya duk ya zama ya yamushi. Wannan kuma sakaci ne naki da rashin gyara naki. Na farko akwai mayuka da muka bayar wanda za a riƙa shafa ma nono domin ya sulbi, ya santsi, duk wani nokewa da takurewa da yi. Kamar jikinki ne, in jikinki yana takurewa yana yamushewa, akwai mayuka da za ki riƙa shafawa jikinki ya yi sumul sumul. To haka shi ma nono. Mun ba da mayuka da dama, in mutum yana bibiyan mu a Tilawa TV zai ga wannan. Mu yanzu abin da muke so mu magana shine menene ya kamata mata su kiyaye domin zubewar nono. Babba na farko abin da yake kawo lalacewar nono ga ya mace shine ɗaurin ƙirji, wanda za ku yarda da ni wannan kusan shine al'adar mu ta ɓangarancin arewacin Najeriya. Wata yarinya tun a cikin gidansu take ɗaura ƙirjinta, take ɗaurin ƙirji, ɗaurin ƙirji. A samu zani a ɗaura ƙirji gab. Mun sha gaya muku shi nono kitse ne kuma yana da jiyoyi a ƙasan shi. Duk lokacin da ake matse shi to dole ne wa'annan jiyoyin za su saki na ƙasa. To idan suka saki sai nono ya faɗi. To in za ki jidin wala haira, wata sai ta sha maganin nono so 100 bai yi ba, saboda an riga an nakasa nonon. To ɗaurin ƙirji yana ɗaya daga cikin abin da yake sa nono yake zubewa. Na biyu, kwanciya a rigirgini.
Mace ta kwanta, mafi yawan kwanciyar mata, wannan kwanciyar yan wuta wanda ba shi da kyau, mace ta kiba cikinta ta yi rigingine, ko ta goya yaron ta wai tana son yi bacci sai ta rigingine, yana lalata nono. Na uku, abin da yake sa nono yake ƙara lalacewa shine kwanciya da breziya. Za ku yi mamakin wannan kalma. Ke kina ganin kamar ba kya son nono zai sai ki ta kwana da mace, to yana lalata nononki. Musamman breziya mai ƙarfi. Wannan breziya mai ƙarfi tana ɗaya daga cikin ummul aba'isin da take sa kansan nono ma ya samu mace. To sai kun sannan kuma yakan sa wannan jijiyoyi da nake gaya muku sukan takure, ba sa samun wani isasshen motsi da sauransu. Duk ƙasashen da suka ci gaba za ga irin Brazil da suke sawa yadi ne kawai, amma mai ƙarfan nan ba alkhairi ba ne. Ku guji breziya mai ƙarfi, breziya mai ƙarfi. Sannan kuma ba yaro nono a kwanci. Yaro a bashi nono a kwance kan kawo zubewar nono. Na gaba, yaro yana tsaye ko ke kina zaune yaro na tsaye, ki fito da nono ki ba yaro yana sha. Ko kuma irin abu na ɗinmu na da na ƙauye, yaro yana goye ma za a karkato shi a sako mai nono yana ja. Duk zai lalata wannan jijiyoyin da ake magana a kai. Ya kamata ku kiyaye. Shi yasa za ga wasu na ta ansan maganin baya yi. So wannan su ne matakai kusan guda biyar da suke kawo assasawa na zubewar nono. So idan aka bi matakan gyara, to shi yasa idan aka anshi magani za a ga yayi. Amma idan ba a bi matakan gyara ba, kin bar shi ya lalace, ya yamushi, ya abin ga, sai dai ya ƙara girma ya cika, amma wannan tsaya wanda kuke so ya tsaya ba zai yiwu ba. Dalili, kun riga kun la'anta, kun lahanta wannan jijiyoyin. Amma wanda bata riga ta lahanta su ba, za ka ga sun anshi magani zai yi kuma ya miƙe daidai yadda yake. Sannan akwai halitta wanda duk abin da za ki ba zai ba. To kake tafa wahal da kai kina kashe kuɗi, ki yi haƙuri, haka halitta ki take. Ina fata an fahimce ni, saboda tambayoyin da suka yawa ne na ɗan kawo wannan a gurguje. A da fatan za mu kiyaye. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Masu.